Bismillahirrahmanirrahim. Ya fita zakka kashi na 4. Tsawon wannan shekarun Maryam bata fara zance da kowa ba, amma akwai wani yaro ɗan layinsu mai suna Ammar, shine tun bayan rasuwar baba suke mutunci. Yakan zo gidansu ya gaisa da mama, amma bai furta yana son ta ba. Suna jin soyayyar juna a zuciyoyinsu, babu wanda ya gane hakan sai ya Usman, amma bai nuna ya sani ba, kawai ya kauda idonsa ne har lokacin da za su bayyana da kansu. Daren wata Juma'a, Alhaji Aliyu yana bacci yake mafarki da amininsa Sani. Yana masa tuni da alƙawarin da suka ɗaukar wa juna na haɗa Saminu da Maryam aure. Firgit ya tashi, sai a wannan dare ya tuna da Sadiya da iyalanta tsawon shekaru 3. Zama yayi yana tunani, wai me ma yake yi har ya manta da amanar da aminin shi ya bashi. Kuka yake yi sosai, amma yana tsoron Hajiya ta ji, haka ya tashi ya alwala ya tada sallah yana neman yafiyar Sani da mahaliccinsa akan ya yafe masa alƙawari da ya ɗauka da bai san abin da ya hana shi cikawa ba. Washe gari da sanyin safiya ya fita daga gidan sai gidan su Maryam ya sallama. Usman ya fito ya amsa yana cewa, "Abba kai ne? Ka shigo mana." Da kunya ya shiga cikin gidan suka gaisa da Sadiya tare da neman yafiyarsa akan abin da ya aikata. Sadiya ta ce, "Ba sai ka nemi yafiyata ba, babu laifin da kai, Allah dai ya sa mu dace. Ina son na sake miki tuni akan alƙawarin da muka ɗaukar wa Sani. Insha Allahu wannan satin Saminu zai zo kuma ba zai koma ba ba tare da matarsa ba. Da haka ranar Juma'a nan za a ɗaura a masallacin Juma'a." Usman kallon mamaki da son jin ƙarin bayani yake musu baki ɗaya. Abba ne ya gaya musu? Duk yadda ake ciki sai ya tuna da Ammar bawan Allah. Ita dai Maryam tana tsakar gida bata san wainar da ake toyawa ba. Sallama ya musu akan sai ranar Juma'a da safe za su zo a tafi ɗaurin aure. Sai da mama ta yi kukan tuna mijinta sannan ta saka Usman kiran Maryam. Maryam, "Na'am mama." Sai da gabanta ya faɗi da jaddada kiran da mama take yi mata. "Ina son ki bani hankalinki, kin ga abban ku da ya fita yanzu? Ya zo ya yi mini tuni da wasiyar da abban ku ya faɗa kafin ya kwanta dama. Ina son ki zama mai haƙuri da jajircewa akan ƙaddarar da za ta tunkare ki a gaba. Malam ya ba da wasiyar a haɗa ku aure da Saminu." Ras gabanta ya faɗi, zuciyarta ta karaya saboda ba za ta iya wa mamansu musu ba. Gashi an ce uwa uba wasiyar Abba ce. Sai hawaye take yi. "Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi," ta faɗa tare da rushewa da wani sabon kuka. Gashi zuciyarta ta ginu akan son Ammar wanda ta san ƙilan bai san tana yi ba. Wunin ranar ta yi shi ne wani kala saboda tunanin maganar da mama ta yi mata. Alhaji Aliyu bayan ya koma gida bai ce ma Hajiya Hindatu komai ba har washe gari Saminu ya iso. Abba ya ce mai ya zo za su fita. "Saminu, ina so ka bani hankalinka. Ka san shekarunka sun ja, ya kamata a ce ka ajiye iyali ko?" "Eh Abba," ya bashi amsa. "Yawwa, to ina baka umarnin ka auri 'yar amini na Sani mai rasuwa, kuma bana so ka gaya wa mahaifiyarka har sai bayan an ɗaura auren. Gobe nake buƙatar a ɗaura aure in an sako daga sallar Juma'a. Ka yi min alƙawarin ba za ka gaya wa mamanka ba." Ya tsaya sauraro yana kallon abban nashi, bai san me zai ce masa ba. "Ka bani amsa mana," abban ya faɗa yana kallon sa. "Na amince Abba, Allah ya tabbatar da alkhairi." Ƙasan zuciyarsa tana masa zafi saboda hukuncin Abba a gare shi. "Ina so ka je ku gana da ita yanzu, ina jiran ka a gida." Saminu ya rafka sallama a ƙofar gidan su Maryam. Usman bai fita ƙwadago ba da yake safiya ce, ya leƙo yana cewa, "Ya Saminu, ina kwana?" "Lafiya lau," ya amsa a taƙaice. "Ina son ganin Maryam ne." "To ga ta nan zuwa." Da sallama ta fito tare da gaishe da shi. "Ya Saminu, ina kwana?" "Lafiya lau," ya amsa yana mata kallon sama da ƙasa, wai wannan ce wadda Abba yake so da aura gobe goben nan? Can ya numfasa ya ce, "Ajinki nawa a jami'a?" Maryam ta zaro ido, "Jami'a kuma yaya? Ai a firamare na tsaya." "What?" Ya faɗa cikin nuna kansa. "Ni Abba zai haɗa da wacce bata ma gama secondary school ba? Amma an cuce ni." A fusace ya bar ƙofar gidan ko sallama babu. Ci gaban labari. "Insha Allah na gama kuka a gidan nan. Wannan cin mutuncin da ake mini ya ishe ni," Maryam ta faɗa tare da share hawaye. Ci gaba da ayyukanta ta yi tare da jiran Saminu ya dawo a yi ta ta ƙare, saboda ta gaji da cin kashin da ake mata a gidan. Yau ko ita ko su. Haƙurinta ya kai maƙura, cin kashin yau daban na gobe daban.
Mama ta yi mata, shi ma Saminu ya yi mata, abun nasu ya zama son kai. Amma yau za ta nuna musu ita ma ta iya, kawai kawaici take musu, ba tsoro take ji ba. Yau zan yi fito na fito da duk wanda yake ƙuntata min. Kimanin shekaru 20 ina fama da baƙin cikin 'yan gidan nan, ai ba hauka ba ne abin, Maryam ta faɗa. Ɗaki ta shiga ta yi sallah, ta fito ta ɗora abincin dare ba tare da ta kalli ko inda mama take ba, har ta gama ta jera a dining room, ko cikanki bata ce mata ba. Mama da mamakin Maryam ya cika ta kuwa sai muzurai take tana jiran Maryam ta ce mata wani abun ta rufe ta da bala'i. Sai ta ga akasin haka. Kwafa ta a cikin zuciyarta tana cewa ko dai wani abun Maryam ta sha ne take cika tana batsewa. Abinda bata taɓa yi mun ba. Ko Saminu wani abu ya ce mata a wayar, wata zuciyar ta gaya mata. Bar na taɓo ta na je. Ringin uku wayar ta sai gashi ya katse kiran ya kira ta. Ta yi sallama ya gaishe ta da kuma gida. Dakata Saminu, me kace wa Maryam ɗazu ne take ta yi min kallon raini har kusan zagi na ma ta yi ɗazu? What? Me kike faɗa mama? Ke Maryam take ƙoƙarin zagi? Gani nan zuwa, dama mun tashi jira nake na karɓi abu amma na fasa. Yau sai ta san ta taɓa uwata. Ya faɗa a fusace tare da ƙara katse kiran. Dariyar mugunta mama tayi saboda ta san in ya dawo ko me take taƙama da shi yau sai ta sauke shi. Bayan ta jera komai a dining, ɗaki ta shiga ta yi wanka ta ɗoro alwala na magrib. Tana idarwa kenan ta ji Saminu yana ƙwala mata kira. Ta yi banza da shi ta ci gaba da zama kan sallaya. Ihu ya ci gaba da yi. Sai kai ta yi. Yau na ɗaura ɗamarar fito na fito da ku ko da zan rasa rayuwata kuwa, abin ya ishe ni. Maryam ta faɗa daidai isowar Saminu ɗaki. Baki ji ina kiran ki ba ne? Ban ji ba, ta faɗa tare da tashi. Iye, lalle wuyanki ya isa yanka. Dama abin da mama ta ce gaskiya ne? Ya tambaya cikin fushi. Ina jin ka, ta ce. Me kuma ta faɗa maka? Ta faɗa tana yi masa kallon sama da ƙasa. Sauraro yana kallon ta da matuƙar mamaki. Lalle yau zan nuna miki ni kike aure ba ke ke aure na ba. Baka isa ka yi min abin da Allah bai yi min ba. Na gaji da wulaƙanci da kuke min, ya ishe ni. Gwara zaman gidan yari akan zama da kai. Tunda yadda wanda aka ƙulla a gidan yari yake rayuwa ba ƴanci ba jin daɗi, haka nake yi a gidan nan. Don haka in zaka bari na zauna cikin ƴanci na kaina to, in ba za ka bari ba to zan kama gabana, domin ba a titi kuka tsinto ni ba kuma ba jaka kuka siyo ba, ta faɗa cikin dagiya da rashin zub da ko hawaye. Mari zai wanka mata ta riƙe hannunsa tare da cewa kayi na farko kuma kayi na ƙarshe a gidan nan. In ka ƙara gigin taɓa min jiki zan yi maka lahani kwatankwacin wanda ka yi wa zuciyata har ta bushe haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle Maryam zamanki a gidan nan ya ƙare tunda kika iya ɗaga murya akan ɗana ɗaya tilo, mama ta faɗa cikin nuna gadara. Kash mama, kun makara, domin zuciyata ta riga ta daɗe da tsanar gidan nan da kuma mutanen cikinsa. Dama saboda abba na nake raga muku domin biyayyar da nake masa, amma mutuncinku ya daɗe da zubewa a idona tun ranar da aka ɗaura min aure da Saminu. Kuma ku sani dukkan cutarwa da kuka yi min a gidan nan na bar ku da Allah, ina kuma addu'ar Allah ya rama min abin da kuka taru kuka yi min. Ina kuma fatan ya muku sakamako abin da kuka yi min. Ina addu'ar ku karɓi sakamakon ku ke da ɗanki ba tare da ya shafi kowa ba. Ta fashe da kuka mai cike da kuntsewar zuciya da tsananin tarin lodin baƙin ciki da ta daɗe tana ajiyewa a zuciyarta. Shi kuwa Saminu yana tsaye yana kallon Maryam kamar wanda baya gane abin da take faɗa. Can cikin duniyar tunani da ruɗani yake jin muryar mama tana umartarsa da ya sake ta yanzu ba sai an jima ba. Sai a sannan ya dawo daga mamaki da mutuwar tsayen da yi. Numfasawa yayi tare da cewa ko baki faɗa ba mama, dama zaman haƙuri nake da ita. Dama bata da wata mamora a rayuwata in ba aikin gida ba. Mai ta iya sai ciki da goyo. Ke ba ilimi ba, ba aiki ba, kullum sai dai a baki fa. Don haka ki je, ni Saminu na sake ki saki ɗaya. In kin samu miji ki aure. Sannan ina buƙatar ki haɗa ya naki ya naki zuwa goben nan. Zan baki kuɗin mota. A koma gidan tsiya don can kika fi dacewa. Ta faɗa tare da zariyar izgilanci. Duk da mama tana ji ya faɗi haka, Ranta bai so ba, ta so a ce saki uku yayi mata, amma duk da haka ranta yayi fes. Dama Maryam ta gaji da auren Saminu, sai da ta ji sakin kamar saukar aradu, amma a take ta hana kanta kuka tare da dariyar dauriya tana cewa, na gode wa Allah, ba ni na roƙe ka ka sake ni ba. Ubangiji ya sa hakan shine mafi alkhairi a gare mu. Sannan da kake cewa na koma gidan matsiyata, mun gode wa Allah mu matsiyata ne amma masu wadatar zuciya, tunda duk shekarun da nake auren ka baka taɓa ciyar da gidanmu ba. Duk tsiyar tasu ba su zo wajen ka kai mai kuɗi sun zo nema a wajen ka ba. To alhamdulillahi, iyayena sun mun tarbiyya da mama ta kasa maka na sanin darajar ɗan adam. Da a ce ni ce kai, zama ya kamata kayi tunanin rayuwarka ba tawa ba. Ina gama faɗar hakan ta shige banɗaki ta banko ƙofar da ƙarfi tare da fashewa da kuka. Ta rufe baki don kar su jiyo ta, sai da ta yi mai isarta kafin ta fito tare da ɗoro alwalan isha'i, inda ta bar su nan ta dawo ta same su kamar an dasa su. To masu sauraro, ma'assalam.